To jama'a, barka da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An bankaɗo miliyoyin takardu na sirri na ajiyar bankin da shugabannin ƙasashe na da da na yanzu suka yi a ƙasashen waje. 'Yanci ranar farko da aka taso ƙeyarsu daga ƙasar Girka sun isa Turkiya a ƙarƙashin wani shirin tarayyar Turai mai janyo kace na ce. Akwai kuma rahoto kan yadda ake amfani da wata fasahar zamani wajen taimakawa masu fama da matsananciyar damuwa a Indiya.
మనము ఆందోళన గురించి first కుంగిపోవడం.
Wasu takardun sirri fiye da miliyan 11.5 waɗanda aka bankaɗo su nuna yadda masu arziki da masu mulki ke kaucewa biyan haraji ko tara ta hanyar ɓoye kuɗaɗensu, wala na halak ko na haram, a ƙasashe inda haraji bai taka kara ya karya ba. Takardun da aka samu daga wani kamfanin lauyoyi mai suna Mossack Fonseca a ƙasar Panama su nuna irin ajiyar da 'yan siyasa 140 daga ƙasashe 50 suka yi, cikinsu har da shugabannin ƙasashe 12 na da da na yanzu. Daga cikin masu ɓoye kuɗaɗen har da tsohon gwamnan jihar Delta a Najeriya James Ibori, wanda aka ɗaure bayan ya karkatar da dala miliyan 75 daga Najeriya. Ga dai rahoton Abdullahi Tankwabala.
Mutane daga sassan duniya daban-daban ne kan halarci bikin kaɗe-kaɗe da raye-raye a Panama. Amma kuma baya ga nishaɗin, Panama ta kasance ƙasa mai sassaucin haraji. Masu hannu da shuni kan je ƙasar saboda tana da adana sirri.
You can go to Panama and you can get a foundation or a trust or a company, and you can use those complicated, slightly strange structures to hide and disguise your ownership and control of assets.
Mutum zai iya zuwa Panama ya samu wata gidauniya ko wani kamfani, kuma ya yi amfani da ƙa'idojin ƙasar masu sarƙaƙiya wajen ɓadda sawun kamfanin da kuma wasu kadarorin da ya mallaka.
Waɗannan takardun sirrin da aka gano daga wannan kamfanin da ake kira Mossack Fonseca sun fito da tsananin matsalar. Wata jaridar Jamus da ake kira Süddeutsche Zeitung ce ta samu takardun sirrin ta kuma ba wa ƙungiyar 'yan jarida masu bankaɗe-bankaɗe na ƙasa da ƙasa, wato ICIJ. Nazarin da shirin talabijin na BBC na Turanci Panorama ya yi akan takardun ya nuna cewa akwai shugabannin Afirka 72 na da da na yanzu da aka alakanta da matsalar. Akwai kuma wani ɗan Rasha da takardun suka nuna yana da hannu a wani abin da ya kama da halasta kuɗaɗen haram da suka kai biliyoyin daloli. Wannan mutumin Sergei Roldugin, wani na hannun daman shugaban Rasha Vladimir Putin, ya mallaki wasu kamfanoni biyu da ba san da su ba, kuma kamfanonin sun ci gajiyar wata hada-hada mai alamar tambaya a kanta. Akwai kuma maganar kamfaninsa a ƙasar waje da aka ba bashin dala miliyan 6, amma kuma bayan watanni 3 an yafe masa dukkan kuɗin, abin da suka ce biya kawai shine dala 1. Amma me yasa za a yafe masa dukkan waɗannan kuɗaɗen?
There's nothing that I have seen which would make me do anything other than say stop.
Babu wani abin da na gani da zai hana ni cewa a dakata.
We need to investigate very closely what's going on here.
Ya kamata mu binciki wannan lamarin cikin tsanaki.
Ko wannan abin ya maka kama da halasta kuɗin haram?
Ƙwarai, lamarin ya yi kama da haka.
Yes, it does look like money laundering to me.
Mr. Roldugin bai amsa tambayoyinmu ba. Kamfanin lauyoyi na Mossack Fonseca ya ce ayyukansa abubuwa ne da aka amince da su a duk duniya, kuma kamfanin yana da kima a duniya, kuma yana da tarihin bin doka. Waɗannan takardun da aka bankaɗo sun nuna ƙarara irin yadda masu hannu da shuni ke ɓoye dukiyarsu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jiragen ruwa na farko ɗauke da 'yanci ranar da aka taso ƙeyarsu daga ƙasar Girka sun isa Turkiya. An ɗauki matakin ne sakamakon wata yarjejeniyar da aka kulla tsakanin tarayyar Turai da Turkiyyar mai janyo takaddama da zuma sanya gwiwa 'yanci ranar da ke neman zuwa Turan. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Da sanyin safiyar yau ne dai aka fara tisa ƙera 'yan gudun hijirar. 'Yanci rani fiye da 130 ne jami'an tsaro suka yi wa rakiya zuwa wannan tashar jiragen ruwa da ke Girka cikin tsauraran matakan tsaro. Galibin waɗanda aka maida Turkiyyar a ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar 'yan Pakistan ne, sun kuma haɗa da 'yan Siriya biyu waɗanda ba su nemi mafaka a Girkar ba. A ƙarƙashin yarjejeniyar da 'yanci ranin da suka isa Girka ba bisa ƙa'ida ba, za a mayar da su Turkiyya muddin ba su nemi mafaka a Girkar ba ko kuma an yi watsi da buƙatar su ta yin hakan. A madadin kowane ɗan Siriyar da aka tisa ƙeyarsa zuwa Turkiyya, an shirya tare da Turai za ta karɓi ɗan cirani guda daga Siriya wanda ya nemi mafaka a can. Sai dai ana tsare 'yan ciranin da aka mayar ne a wannan sansani wanda ke fama da cunkoso.
Kuma ana nuna damuwa cewa Girka ba ta da ƙarfin duba dukan buƙatun neman mafaka na 'yanci ranin.
On the one hand,
A ɓangare guda, an shirya Girka za ta duba takardun neman mafaka na dukkan 'yan gudun hijirar yadda ya kamata, amma yanzu ba ta da ƙarfin hakan. Sannan kuma ya kamata Turkiyya ta kasance wani tudun mun tsira ga 'yan gudun hijirar da aka maido, amma a zahirin gaskiya ba haka batun yake ba.
'Yanci ranin dai na ci gaba da kwarara duk da wannan yarjejeniya. Yau masu gadin iyakokin Turkiyya sun katse hanzarin wasu daga cikinsu, amma kuma wasu sun yi nasarar tsallakawa cikin ƙasar ta Girka.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Ministan man Najeriya ya nemi ahuwa dangane da matsanancin ƙarancin man fetur ɗin da ake fama da shi a ƙasar, wanda ya sa matahiya suka rasa nayi a lokacin hutun Ista. Ya sha alwashin shawo kan matsalar nan da ƙarshen makon gobe. Ababen hawa sun kwashe makonni a gidan mai suna jiran tsammani. Najeriya ce kan gaba wajen samar da ɗanyen mai a Afirka, to amma ba ta da isassun matatun tace man. Mazauna unguwannin kudancin Brazzaville, babban birnin Congo, suna ci gaba da tserewa daga can sakamakon barkewar tashin hankali. An kwashe awoyi ana lugudan wuta yayin da dakarun tsaro ke gwabzawa da magoya bayan 'yan adawa. An kai hari akan ofishin 'yan sanda akalla ɗaya da kuma wani ginin gwamnati. Mahukuntan Kwangon sun ɗora alhakin har-haren akan mayaƙan sa kai na Ninja. Miliyoyin jama'a a duniya na fama da matsananciyar damuwa. A wasu lokutan irin waɗannan marasa lahiya suna ci gaba da rayuwarsu ba tare da likita ya iya gano matsalar ba. To sai dai a jihar Andhra Pradesh da ke India, wata ƙungiya ta fara amfani da wata fasahar zamani domin gano larurar a tsakanin jama'a. Ga dai rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Akwai lokutan da Isra'ilu kan rasa inda zai sa kansa, sai ya ji babu abin da yake masa daɗi, baya iya cin abinci kuma baya jin bacci. A kwanakin baya ne aka gano cewa yana fama da tsananin damuwa. Isra'ilu shine babban malamin addinin ƙauyensu. Duk da cewa an kai shi wajen likita, amma ba a gano abin da yake damunsa ba. Sai da wata ma'aikaciyar jinya ta yi masa tambayoyi ne akan sanin irin ciwon da yake fama da shi.
Wannan ita ce manhajar da muke amfani da ita. Tambayoyin da za mu yi wa mutumin ne za su taimaka wajen gano alamomin taɓin hankali da yake fama da shi.
Sunita na daga cikin mata 60 ɗin da aka ba horo domin yin wannan aikin. Suna yi wa mutane tambayoyi da Hukumar Lafiya ta Duniya ta tsara wajen tantance irin damuwar da mutane ke fama da ita. Nan take manhajar za ta nuna ko mutum yana fama da wani nau'in taɓin hankali, sai kuma a tura shi wurin likita domin a bashi magani. Mutane 25 cikin 100 ne kawai a cikin masu taɓin hankali ke samun kulawar da ta dace. Ɗaya daga cikin dalilan shine mutane ba sa son fitowa su nemi taimako saboda kunya ko kuma tsoron tsangwama. Shirin da gwamnati ke yi dai shine na faɗaɗa tsarin taimakon da ake da shi ta yadda zai ƙunshi magance hawan jini. Masu bincike na sa ran cewa za su iya magance harkar kiwon lafiya a ƙauyukan Indiya da ma sauran sassan duniya ta hanyar amfani da fasahar zamani.
To idan muka shiga filin wasanni kuma, club ɗin Chelsea ya naɗa Antonio Conte a matsayin sabon kocin 'yan wasansa. Conte zai fara kwantaragin na shekara 3 bayan ya jagoranci ƙasarsa Italiya zuwa gasar cin kofin Turai ta bana. Guus Hiddink, wanda ya maye gurbin Jose Mourinho da aka kura, zai ci gaba da zama kociyan Chelsea har zuwa ƙarshen kakar wasannin nan. To can kuma a Algeria, Christian Gourcuff ya yi murabus daga zama kociyan 'yan ƙwallon ƙasar fiye da shekara 2 kamun ƙarshen kwantaraginsa. A 2014 ne aka naɗa Gourcuff ɗin Bafaranshi a matsayin kociyan Algeria. A shahinta na intanet, hukumar ƙwallon ƙasar ta ce shi ne ya nemi barin aikin kuma sun rabu salin alin. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.